26, a inda kuma ta gabatar da kudurori, ta saurari kudurori da kuma da bukatu wanda suka fito daga sassa daban-daban na ma'aikatu don amincewa da kuma aiwatar da ayyuka wanda yake na ci gaba don samar da ɗorarren ci gaba a jihar Kano. Kamar yadda kuka sani, a jiya a zaman wannan majalisa, wanda dama tuni dukkanin ku kun ɗau wannan labarin, inda mai girma gwamna ya sa hannu a doka ta kasafin kuɗi ta shekara ta 2026, tare da shugaban majalisar dokoki na jihar Kano da sauran mambobi daga majalisar dokoki na jihar Kano, wanda ya bayar da dama yanzu sabon kasafi na shekara ta 2026 zai fara aiki kuma ya zama doka. A jiya a zaman wannan majalisa mai albarka an aminta, wanda shine na ƙarshe a shekara ta 2025, an amince da a kashe kuɗi kimanin biliyan 6 da miliyan 900 da dubu 915 da naira 838 da kuma kwabbai 99. Wannan kuɗaɗe ne da aka amince a kashe su a sassa daban-daban, musamman sassa da suka shafi a kula da harkoki na ƙasa da kuma abin da ya shafi muhalli da kuma ayyuka na yau da gobe da ake yi, da kuma ɓangare na samar da ruwa a jihar Kano da ɓangare kuma na ilimi, a inda kowane ɓangare ya sami kasafi kamar haka. Majalisa ta amince da bayar da kuɗi kimanin miliyan 859 da dubu 217 da naira 654 da kwabo 35 domin biyan a matsayin diyya ga mutane waɗanda gidajensu ya shafi titi da ake yi na 5 kilometers, wanda kowa ya sani, wanda ake a dukkanin sassa daban-daban na ƙananan hukumomi 44, wanda wannan titin wanda yake a Tudun Wada da ake irin wannan ya shafi wasu gidaje na mutane. Wannan ya sa aka ware wannan kuɗi domin biyan wannan kuɗaɗe, kuma ma'aikatar ƙasa da safiyo ce za ta gudanar da wannan aiki. A ci gaba da ƙoƙari na tabbatar da cewa an kauce wani abu wanda zai iya zama sanadiyar kawo wato abin nan na ruwa, flood na ruwa a jihar Kano. Wannan ya sa majalisa ta ware kuɗi kimanin naira miliyan 358 da kuma naira dubu 473 da naira 978 da kwabbai 73 domin gudanar da wani aiki makamancin irin wannan, wanda gini ne na kwalbati da kuma hanyar magudanar ruwa da take a unguwar Tudun Wuzurci, wanda yake a cikin ƙaramar hukumar Birni da Kewaye. Wannan majalisa ta amince da kashe kuɗi kimanin miliyan 896 da dubu 52 da naira 327 da kwabbai 46 domin samun damar gina shi ma hanyar ruwa, wanda yana daga cikin abubuwa da ake yi abin da ya shafi wata ƙaramar wata hanya da ake gina kwalbati wanda take a cikin ƙaramar hukumar Kiru, wanda ake cewa Alhazawa zuwa kuma Bellon Koki, duka cikin ƙaramar hukumar Kiru. Sannan akwai kuɗi da aka ware don gina wani titi da ya taso daga wani gari da ake cewa 'Yan Dodo Mai Allo da hanya wadda take ita ma a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa, wadda za ta laƙume kuɗi kimanin biliyan 2 da miliyan 619 da dubu 690 da naira 830 da kuma kwabbai 10. Sannan majalisa ta amince da ƙara gina wasu kwalbotoci wanda ake ce musu box culvert, wanda su ma gini ne wanda yake ƙoƙarin samar da hanyar da za a sami sararin gudanar ruwa, kuma zai taimaka wajen kare afkuwar abubuwa wanda ya shafi flood a Kano. Kuma dama tuntuni, kamar da aka sani, mai girma gwamna ya ɗau aniya da azama na yin aiki akan irin wannan, musamman abin da ya shafi kula da muhalli, wanda kimanin kuɗi kimanin biliyan 1 da miliyan 207 da kuma 398,000 da naira 700 da kuma kwabbai 89 za a zuba su a cikin wannan aiki, wanda ya ɗauko tun daga wajen Kakari, Kwaimawa, Santar Kumau, Badau, Dutsen Karya zuwa Gima. Hanya ce ita ma wanda aka kuduri yin wannan aiki a kanta. Sannan sai steering committee ko kuma kwamiti da yake kula da hukumomi ko kuma manya-manyan makarantu wanda mai girma gwamna ya samar, wanda a wancan gwamnatin aka rufe, yanzu aka dawo da su suke aiki, wanda aka fi sani da Entrepreneurship Institute, kimanin guda 26, wanda tuni wasu da damansu sun fara aiki gadan-gadan. Mai girma gwamna bisa sahalewarsa ya ba da dama an yi wa matasa wato horo daban-daban da ya shafi ayyuka a ƙarƙashin irin waɗannan wurare na horo, wanda kuma cikin ikon Allah an gama, an kammala. A yanzu ana maganar yaye su da kuma ba su ɗan abubuwa da ya kamata a ba su wanda za su fara sana'a. Wannan majalisa a jiya ta amince da a kashe kuɗi kimanin miliyan 431 da dubu 658 don gudanar da wannan aiki na yaye waɗannan matasa da aka koya musu sana'o'i daban-daban da kuma ba su jari. Ɓangaren samar da ruwa, mai girma gwamna ya ɗau azama ƙwarai da gaske wajen tabbatar da cewa dukkanin matsaloli da suka shafi samar da ruwa tsaftatacce a jihar Kano an ɗau ɗamara yadda za a tabbatar da cewa an kawo ƙarshen kowace irin matsala da take da nasaba da wannan tsari. Wannan yasa ita ma wannan ɓangare na samar da ruwa a ƙarƙashin ma'aikatar ruwa, albarkatun ruwa, aka ware mata kimanin miliyan 85 da dubu 50 da dubu 560 da naira 603 da kuma kwabbai 98 domin gudanar da waɗannan ayyuka na samar da pipelines, wanda yake water pipelines wanda ake son a sassaka, kuma a cikin ƙaramar hukumar Gwale ne wannan aiki za a yi. Kuma wannan ma'aikata ta albarkatun ruwa ita ce za ta gudanar da wannan aiki. Sai ɓangare na ilimi, a inda shi ma aka kalli wata kwangila da aka bayar ta ginin wato ajujuwa, blocks guda huɗu da ake yi na ajujuwa a dukkanin ƙananan hukumomi 44. Kamar yadda kowa ya sani, ana yin wannan aiki a dukkanin ƙananan hukumomi. To, jiya majalisa ta sahale a inda aka daɗa duba yadda kuɗaɗen da aka bayar na wannan aikin, aka yi review nasu, kuma aka amince da cewa a ware kuɗi kimanin naira miliyan 285,174,000 da naira 753 da kuma kwabbai 48 domin a tabbatar da cewa aikin ya ci gaba. Wannan review ne na shi ainihin cost ɗin wannan aikin da na faɗa. Kuma sai ofishin SSG, kamar yadda aka sani, mai girma gwamna ya himmatu wajen tabbatar da cewa an samar da ɗa'a da tarbiyya, musamman akan abin da ya shafi kula da dukiyoyi na al'umma.
Waɗanda yake a ƙarƙashin dukkanin hukumomi ko shugabannin hukumomi suke sarrafawa. Wannan gwamnati ta yi azama wajen tabbatar da cewa duk abin da aka ba wa wani jami'in gwamnati a matsayin dukiya ta al'umma don sarrafa ta a gudanar da wani aiki, an yi abin da ya kamata a yi kuma an gudanar da aikin nan kamar yadda aka tsara. Wannan ya sa mai girma gwamna tun a waccan shekara ta 2025 aka ɗau azama na yi wa dukkanin jami'ai na gwamnati horo na musamman akan abin da ya shafi cin hanci da rashawa, da kuma yadda za a inganta dukiyar al'umma, ya alkinta dukiyar al'umma, da kuma yadda za a samar da yanayi na tsoron Allah a zukatan dukkanin wanda suke riƙe da madafu na mulki, na kada su dinga yin abin da bai dace da dukiyar al'umma ba, a tabbatar da cewa da abin da za a yi an yi bisa tsari. A waccan shekarar an yi wa kwamishinoni irin wannan horo ɗin abin da ya shafi cin hanci da rashawa da almundahana da kula da dukiyar mutane. Kwamishinoni an musu irin wannan a Kaduna kimanin wajen kwana 3 zuwa 4. An yi wa kuma masu ba gwamna shawara, advisors, su ma tare da kwamishinoni a wani lokacin. An yi wa kuma DGs, Director Generals a wannan lokacin. Daga bisani bayan an gama wannan, aka dawo aka yi wani na rukuni wanda aka yi wa dukkanin managing directors da suke kula da dukkanin sauran sassa daban-daban na gwamnati da mataimakansu. So yanzu wannan shine rukuni wanda yake na uku wanda ake sa ran za a yi wa daraktoci su ma, bayan an yi wa permanent sakatarori, permanent sakatarori tare da su aka yi wa kwamishinoni a karo na farko, kwamishinoni da permanent sakatarori da DGs da special advisors. To kuma an tafi yanzu an yi wa MDs, an yi wa mataimakin MDs, sannan yanzu an gangaro kuma ana yi wa daraktoci ga baki ɗaya. Dukkan wani darakta da yake aiki a kowace irin ma'aikata a jihar Kano, shi ma zai shiga cikin rukuni waɗanda za a yi wa wannan horo. Wannan ya sa majalisa ta amince da kashe kuɗi kimanin miliyan 157,689,000 a ƙarƙashin ofishin sakatare na gwamnati, domin dama shi yake gudanar da wannan horo ga dukkanin ma'aikata. Majalisa ta amince da wasu ƙudure-ƙudure kimanin guda uku na dokoki da aka gabatar, ma'ana bill kenan, wanda aka gabatar, wanda majalisa ta sahale da cewa a miƙa su zuwa majalisar dokoki ta jihar Kano domin samun amincewarsu da kuma yin abin da ya kamata a wannan dokoki wanda majalisar zartarwa ta amince da su, domin su yi aiki a kansu kuma su tabbatar da su a matsayin doka. Kamar yadda aka sani, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf shine gwamna na farko baya da wato kotun koli ta amince kuma ta yi hukunci akan cewa lallai ƙananan hukumomi a ba su hakkinsu na su ci gashin kansu na gudanar da al'amura da kuɗaɗensu, su kashe kuɗaɗensu don ci gaban al'ummarsu. Mai girma gwamna shine gwamna na farko wanda ya ɗau ƙuduri na aiwatar da wannan tsarin, a inda mai girma gwamna ya bujuro da yin doka wadda za ta tabbatar da 'yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi 44 da suke a jihar Kano. Wannan ya sa a jiya majalisa ta zartarwa ta amince da cewa wannan dokar da aka yi ƙuduri a kanta na wadda za ta ba wa ƙananan hukumomi damar ikon cin gashin kansu, a tura ta ga majalisar dokoki da sauran kuma wasu dokoki da ake ganin za su taimaka wajen gudanar da ko kyautata gudanar da kyakkyawan shugabanci a jihar Kano. Daga ciki akwai ita ɗin Kano State Local Government Administration Bill shekara ta 2025, akwai Kano State Economic Planning and Development Council, ita ma bill ne na shekara ta 2025, sannan akwai Kano State Education Bill shekara ta 2025, sannan akwai gyara da aka yi wa doka da ta samar da Audu Bako College of Agriculture, a yanzu ta koma Audu Bako College of Agriculture Science and Technology Dambatta Law 2025, wanda ya canja sunanta daga Audu Bako College of Agriculture zuwa Audu Bako College of Agriculture Science and Technology Dambatta. Wannan shine abubuwa da aka amince da su a tura majalisar dokoki domin amincewarsu su mai da su su zama dokoki da za su zama ana amfani da su a jihar Kano, wanda muna sa ran daga ciki muhimmai akwai Kano State Education Bill, wadda ta ba da dama aka yi gyare-gyare akan abin da ya shafi harkoki na cigaban ilimi. Akwai ita ma wata doka wadda take Kano State Economic Planning and Development Council, wadda ta ba da dama aka samar da wani zaure na ci gaban tattalin arziki, wanda za ta zama majalisa ce wadda za ta rinka tattauna abubuwa da ya shafi ci gaban gaba ɗaya na jihar Kano. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, abin alfahari kuma abin farin ciki idan ya tabbata zama a matsayin doka. Sannan uwa uba sai kuma wannan doka ta ƙananan hukumomi, wanda za ta ba ƙananan hukumomi dama na sarrafa dukiyarsu. Daga ciki a jiya a majalisa ta amince da abin da ake cewa public private partnership, shine wato policy wanda yake doka na yadda za a iya gwamnatin Kano ta hanyar kowace irin ma'aikata ko hukumomi za su iya samar da abin da ake cewa PPP, shine public private partnership, don haɓaka al'amura na ci gaba. Kamar yadda kuka sani, mai girma gwamna ya himmatu wajen tabbatar da cewa an jawo mutane masu zuba jari, an jawo ƙungiyoyi da hukumomi da kamfanonuwa sun shigo jihar Kano sun zuba jari a abubuwa da ake ganin zai taimaka wajen ci gaban al'ummar jihar Kano. Wannan kuma ya bayar da dama a yanzu an yi abin da ake cewa policy ɗin a ƙarƙashin hukumar da take kula da harkoki na zuba jari. Sannan kuma an zo kuma an yi abin da ake cewa manual, wanda a jiya aka gabatar a majalisa, wanda kuma majalisa ta sahale da dukkaninsu gaba ɗaya, kuma ta amince da cewa za a iya ci gaba da amfani da su. A jiya mai girma gwamna ya sami karɓar karramawa daga ƙungiyoyi daban-daban na duniya da na cikin gida, kuma har da wata ƙungiya ita ma wanda mutane ne daga ƙasar Ingila suka zo har suka turo da gudunmawarsu ta mota bus mai cin mutum 32, wanda wani a matsayin gudunmawa ce ta hannun ma'aikatar jin kai da kuma yaƙi da talauci, wanda wannan abin alfahari ne tun daga London a ce akwai wasu ƙungiyoyi da suke kallon irin yadda ake gudanar da abubuwa a jihar Kano, kuma suka yadda su ma suka ba da gudunmawa wajen taimakawa. Haka ƙungiyar kuma ta alkawarin cewa za su ɗau nauyi na horar da matasa da mata kimanin mutum 10,000 a jihar Kano, wanda muna fatan Allah da wannan shekara za a yi tsare-tsare na yin wannan. Wannan su ne kusan abin da ya gudana a majalisar